Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin wannan shirin na sharhin jaridu mu, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To yanzu kuma lokacin da zamu ɗauki wasu daga cikin muhimman kanun labarin domin mu musu bita da fashin baki tare da babban bakon da muka samu, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Sunusi Mustapha Dan Alhaji. Sunusi Mustapha Dan Alhaji matashin dan siyasa ne kuma mai sanin al'amuran yau da kullum ne, kuma shine shugaban 44 local government mazaunan Abuja. Malam Sunusi, barka da zuwa wannan shirin na sharhin jaridu. Barka da safiya. An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida? Ya iyalai kuma?
Barka da shigowa.
Hajiya Adama. Mutanen
To Malam Sunusi, yau zamu fara shi, zamu tada shirin na yau kan yajin aikin yan ma'aikatan birnin tarayya, wanda ya jima da ake ta yaji. Can baya yan firamare sun yi yajin aiki, sun jima suna gida ba su je makaranta ba. Sai yanzu kuma ya dawo kan ma'aikatan yan birnin tarayya. To yanzu dai yan ƙungiyar kwadago ta daidaita su, sun ce sun dawo aiki yanzu. Me zaka ce akan wannan?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan rana mai albarka, kuma wannan wata na biyu a wannan shekara, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Gaskiya ne Malam Idris, in ka kalli yadda ake dan samun dambarwa, yadda ma'aikatan ƙananan ma'aikatan birnin tarayya da za a ce kenan da na ƙananan hukumomi a suka yi kamar yin bore ko suka kori ministan birnin tarayya Abuja, abin ya ba da takaici cewa wai su shugabanni ma ya suka ɗauki ma'aikata ne. Saboda ma'aikaci fa shine ƙashin bayan ciyar da ƙasa da rayuwa ma gabaki ɗaya gaba. Mun san da ma'aikaci ke yajin aiki, to idan ya kamata a ce misali ka yi tafiya za ka je Kano a awa 5 a mota, misali zan ba da da harkar mota don mutane su gane. To idan ma'aikaci ya tafi yajin aiki fa, to ka nufin cewa ba awa 5 za ka je Kano ba, a kwana 5 za ka je Kano. In aka yi wasa daga kwana 5 sai zama a sati 5. Saboda haka wato tsai da ƙasa ake tak inda ya kamata a je wurin a shekara 10, in aka gitta da yajin aiki to sai dai a wurin a shekara 20. Ba ƙaramin kowa ba ake samu ba. Amma duk shugaban da ya ga yana ɗaure ma harka yajin aiki gindi, to ka tabbatar da na farko bai da kishin al'umma, na biyu bai ma san mai shugabanci ba. Domin duk sanda ma'aikacin da ba abin da ma'aikaci duk duniya ke so irin tafiya gurin aiki, amma ga ma'aikaci har yayi fushi ya zauna a gida, kai ka san zaman bakin ciki yake, shi baya cikin farin ciki. Sannan kuma dole zai tsindima al'umma masu tarin yawa cikin fargaba da zulumi, saboda duk sanda zaka je wuri kaza ce ai ba ai suna yajin aiki. Misali ba nake baka, ai suna strike. Saboda haka na ji daɗi da aka cimma matsaya, amma matsalar shine har yanzu ga ba a ɗauki wasu matakan da zai kashe yajin aiki daga nan zuwa shekara 10 ba. Kai ba ma lallai a je ba yanzu ba, sai ga matsalar kawai an cimma matsaya ne a baki, amma official a cikin zuciya da ya kamata a saka abin da zai zama to maslaha ga ma'aikatan gwamnati, zai zama maslaha ga al'ummar ƙasa. Domin su ai tsakanin gwamnati, masu jagorantar ƙasa da al'ummar ƙasa, za ga ai ma'aikatan ne a tsakiya. To in ya zamanto cewa za a zo a ce yajin aiki kawai yanzu a Najeriya ma'aikatan likitoci kawai sun rufe asibitoci. Saboda akwai tashin hankali, akwai baƙin ciki. Fatan mu shine Allah ya kawo shugabanni masu son al'umma waɗanda ba ma ya tafi yajin aikin ba, domin muna da rekod ɗin shugabanni a Najeriya, gwamnoni wanda har suka yi mulki suka gama ba a taɓa tafiya yajin aiki ba. To waɗannan su ne 'yan albarka, waɗannan su ne 'yan kishin ƙasa. Idan lokaci ya yi za mu zo mu kira ga al'ummar ƙasa da jihohinsu su ƙara ba su dama, domin duk shugaban da za a yajin aiki har barazana fa ake yi. In ba a cimma matsaya ba kaza ga watan kaza za mu tafi. To har yanzu ta shugaba bai damu ba, da kuma 'ya'yan shi ne fa misali za su je asibiti a ce ai an tafi yajin aiki, da yana zuwa asibitin to ba zai yadda ba. Da makarantun da ake tafi yajin aiki da 'ya'yan shi ne a ciki, kuma ya san darajar karatun, kila shi ba a yi karatu ba. Saboda haka to za ga akwai rashin sanin ciwon kai, kuma akwai takaici da alhininmu da shugabanni da Allah ya jarabce mu da su, waɗanda ko da dabbobi aka ba su kiwo, to ya kamata dabba a lokacin shan ruwanta yayi a duba ta, in lokacin cin abincin ta yayi a duba tunda aka ai suna kula da karnukan gidajensu ai misali, ba sa masa yajin ba su cin abinci. Amma za ga 'yan Najeriya ba su da wani tanadin da ya dace da ƙasarsu. Ko bayan Allah ya mana dukkan gata da arziki, in yawa na arziki ne ya mana arzikin, ma'adanai arziki ne ya mana arzikin, dabbobi da wannan harkoki da duk abin da ake buƙata ga ƙasa, Allah ya mana wannan arzikin. Amma ya ba mu shugabannin da tunaninsu da ya kamata su yi Akan misali a ce mutum ya tunanin Abuja gaba ɗaya, sai ga kwakwalwarsu bata wuce falon gidan tibin nan ba. Shine abin takaicin. Kwakwalwarsu ba ta da hangen nesa, ba sa iya tunanin komai.
Yanzu da Alhaji, akan yajin aikin har yanzu, idan na ce ka san an jima ana yajin aiki a ƙasar nan, yawancin lokutan an kai yajin aiki a dawo sai ka ji gwamnati sun ce lalle lalle sun yi asaran wurin biliyoyin kuɗi ko tiriliyoyin kuɗi haka. To shin wannan asaran ake ne ko dai kiyasi ake yi kawai?
Gaske ne. Na gaya maka na ce wanda za shi Kano daga Abuja normally awa 4 ake, awa 5. Idan aka dan samu yar tangarɗa ta go-slow ko wani abu ya gita a titi, sai kai kwana 2, kwana 5. To wannan ci wa zai so zai tafi Kano da kake da harkokin da za ka yi gobe da jibi da gata? Misali in ka samu matsala kai kwana 5, ina baka misali ne. To mai da ƙasa baya ake yi. Babban takaicin shine abu ɗaya ne fa ake tauna ko da shi ba, ana baka abin da an san ba zai ishe ka ba.
Zai isa ba.
Ina fatan ka fahimce ni. Har a ƙasar kamar ana bani labari, dama na sani a ƙasar Egypt lokacin Hosni Mubarak cewa duk sanda ma'aikata suke mafi kankanta albashi suna hawan layin karɓar abinci. Ana sauƙaƙa musu cewa an san albashinsu ba zai kai su wata ɗaya ba. To sai a ɗauki wasu hanyoyin da suke da cinye masa kuɗin albashin, sai gwamnati ta shigo da tallafi, ka riƙa zuwa kantin gwamnati, in ana sayar da abu 200, kai da 100 za ka saya. In ana sayar da abu ₦1000, kai in ka je 500 za ka saya a kantin gwamnati.
Wato tallafi ake musu sosai.
Tanadin da ake wa ƙananan ma'aikata a mafi yawan ƙasashen duniya, mu a Najeriya zero. Sau da haka to babban takaicin shine da za a kalla babban abin da ya sa Turai ta zauna lafiya, sirrin zaman lafiyar Turai shine biyan haƙƙi cikakke akan lokaci. Da za a zo ma'aikatan Najeriya, jami'an tsaro, ma'aikaci a ce zai iya samun 200,000 zuwa 250 a duk wata, to ka toshe ɓanna ta fi dubu a ta ɓoye. Sannan kuma shi wanda ka ba aikin zai sa hankalinsa akan aikin. In malamin firamare ne, kullum zai riƙa yin researching, yana tafiya makaranta da wuri, sannan kuma yana ɗaukar 'ya'yan da zai koyar kamar 'ya'yansa. Amma ka ɗauki 70,000 ka malamin makarantar da in dai zai cefa ne a sati ɗaya ta ƙare, to sati 3 ina za shi? Sata zai yi. So da ga yana tafiya kasuwa, yana tafiya gona, da kamata a ce gona sai manomi. Da kaga mutum a gona to a ce manomi ne, in ga mutum a kasuwa dan kasuwa ne, in ga mutum a asibiti malamin asibiti ne. Amma malamin asibiti abin da ake bashi ba zai ishe shi ba, sai rashin gaskiya magungunan da ake kawo da mu a taimaki al'umma an yi abin da haka, an yi rashin gaskiya a ciki, sannan zai samu wani abu. Saboda haka gazawar gwamnatoci a dukkan matakai wajen biyan asalin haƙƙin ma'aikata ya ba da dama bara gurbi, ka gane Malam Idris, sun shiga cikin harkokin aiki. Aiki ya lalace a Najeriya, saboda duk wanda yake son ya samu arziki, ya canja riga, ya canja gida, ya canja abin hawa, to ba zai dogara da aikin Najeriya ba. Kaga he zai sata kenan. Kaga an budewa mai raunin zuciya da mai raunin tsoron Allah a irin an bashi dama ya cika rashi babu baka. Saboda haka wannan shine abin da ke mai da Najeriya baya. Da ran da za a kawo shugaban ƙasar da zai kalli kanin ma'aikaci ya ba da haƙƙinsa akan adalci, to na tabbata in ka je makarantun mai kai sha'awa, in ka je asibitocin mai kai sha'awa, in ka je dukkan wuraren aiki. Yanzu fa ka je ministry kai sha'awa fa, babban ma'aikata ce a federal government. Amma in ka wata ma'aikatar a jihar Jigawa ko a jihar Bauchi ko a jihar Katsina, ko ka je ka ga yadda ake zama, ka ga ma'aikaci an ce wannan shine mai mukami kaza, amma ka kalli ofis ɗinsa, ka kalli yadda yake rayuwa, sai ka ce kai, lalle ƙasar nan ma nan je yau. Sai ka zo nan federal government, ka je manyan
Na Alhaji, ba na tari numfashinka ba. Ka yi maganan asibiti. Kaga ranar Asabar wata mawakiya maciji ya shiga cikin ɗakinta, har cikin ɗakinta ya shiga ya sare ta.
Inna lillahi.
Kuma ta mutu. Dalilin sa ta mutu A cikin ɗakin, tana kwance a ɗaki, daga ban ɗaki ne ya shigo.
Ɗakin ta baban ɗaki ba? Inna lillahi.
Ya shiga ya same ta tana kwance, ya sare ta. Aka kai ta asibiti, aka zaga asibitin Abuja nan, ba maganin asibiti da za maganin maciji da za bata. Sanadiyar mutuwar ta kenan. Sai kuma ya kasance 'yan majalisa suka fitar da doka kan cewa lalle lalle kowane asibiti yanzu su ajiye maganin maciji a asibiti. Shin me yasa a kasan nan sai bayan ihu ne ake Ihu bayan hari ne ake abun nan
Bayan hari.
Malam Idris, Babban takaicin shine kaga duka 'yan majalisun nan ba sa zuwa asibitocin.
ake ɗaukan matakai?
Gaskiya.
In za su yi mura ko ciwon haƙori ko ciwon ido ko ciwon kunne, sun yi biza sun tafi Germany, sun tafi ƙasar Faransa, sun tafi Dubai. Da farko ba san ma me ƙasar take ciki ba. Ai takaicin ya fi dubu, sai da iyayen da kawai ka iya lissafawa. So da haka yanzu kaga da ba celebrity ba ce, mawaƙiya, abin ya faru gare ta, inda irin normally rayuwar mutane ce, ba za a sani ba. Kaga kashe ɗaruruwan mutane ba a sani ba.
Kwarai da
Dan ya shafi wani mutum ne da yake da alaka da popularity wajen Irin ta zama celebrity misali, mutane da yawa suna bibiyar ta. Shi yasa dole duk abin da faru gare ta za a riƙa bincikawa menene dalili. Amma a ce maka kama a Najeriya, la haula fi sha'atillahi. Kaga yanzu wannan da ƙasar da aka ci gaba ce, shugaban kasa kanshi pressure da matsin lamba, idan bai sauka ba to sai ya sauke ministan lafiya, sai ya sauke duk wani wanda ya shafi
Don kaga da ranta fa aka kai ta asibitin, sakaci ne.
Sakaci ne.
Shi ne ce maka duk wani wanda ya shafi duk wani wanda ya shafi harkar lafiya a matakan gwamnati, to ya kamata ya aje aiki ko kuma a cire shi ma a hukunta shi.
Magani ne babu a asibitin gaba ɗaya.
Shine gaskiya, Malam Idris. To wannan rashin ɗaukar hukunci
Adama, kamar na ga kina da tambaya da ke sauƙi ko?
Me leƙa rikicin PDP, Makinde ya sake ɗaukan mataki, har yana cewa ba za su bari kowa ya danna PDP ba. To ya kake ganin?
To shi kam ɗin su Makinde da Kauran Bauchi, kya iya cewa ma da Dauda Lawan na Zamfara, kamar sun yi hijacking na jam'iyyar PDP. Asali tsohon gwamnan jihar Rivers, Barista Nyesom Ezenwo Wike, wanda shine ministan birnin tarayya Abuja, kusan ya samu wata dama, wata garaɓasa a jam'iyyar PDP tun daga sanda tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya fice ya kama gabansa, tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya fice ya kama gabansa a 2014, irin Abdul Fatah na Kwara da shi da Bukola din suka fice suka koma jam'iyyar APC. Aka samu Rotimi Amaechi daga jihar Rivers, jihar da shi Wike ya fito, da sauran manya-manyan 'yan siyasa irin su Alu Magatakarda Wamakko na Sokoto, da shi kansa Tambuwal ɗin yana speaker. To wannan ficewa da gaggan mutane suka yi a jam'iyyar, kuma aka je shugaban ƙasa ya faɗi zaɓe. To tun daga wannan 2015 ɗin, Wike sai ya kama jam'iyyar PDP sai ya riƙe, shi ne ya kawo mata shugaban jam'iyya Prince Uche Secondus. To lokacin da jam'iyyar PDP ta shiga cikin irin magagi ko wannan na mutuwa, irin tana kamar haure-haure za ta mutu, shi Wike ne ya ɗauke ta, ya bata ruwa, ya bata abinci, Ya bata rai.
ya ba ta rai.
To wannan ta ba Wike dama lokacin da buƙatar zo 2019, Kwankwason ya dawo PDP, Tambuwal ɗin ya dawo PDP, Atiku Abubakar ɗin ya dawo PDP. Kowa da ake ganin kalawa ne shi a siyasar Najeriya wanda ya fita daga PDP ta faɗi zaɓe, kusan kashi 80 cikin ɗarin su suka koma PDP. To lokacin shi kuma Wike yake ganin cewa ton ɗin arewa ne a shugaban ƙasa, shine ya goyi bayan Aminu Waziri Tambuwal a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, duk da Tambuwal bai nasara ba, amma ya zo na biyu. To wannan dalilin ne yasa Wike ya tasiri. To bayan an yi zaɓen 2019, sai shi da kansa sai fito na takarar shugaban ƙasa zuwa 2023, zaɓen 2023, wanda shi ma nan ya gaza samun tiket a hannun Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, inda shi ma ya zo na biyu. Ƙarshe ya so a ɗaukai mataimaki, ba ɗaukai ba, sai ya shiga rigar da tun da ni ban samu ba, to kowa ma ya rasa. Riga ce tun da shi bai samu ba, to bari sa reza Ya kikita ta, gane irin ka ta amfani kowa.
ya yanke ta.
To wannan takaddamar ce ta kawo yanzu haka Wike da wani kaso mai ƙarfi a jam'iyyar PDP da suke ganin cewa in dai ba za a ba su PDP su ba da takakarun gwamnoni a jihohin Najeriya ba, ya takarar shugaban ƙasa ba, to ya dai a rasa PDP. To saboda haka to su kuma tunda ya bar gwamnati a 2023, to sai Makinde yana cikin camp ɗinsa a baya sai ya kuci. Kauran Bauchi suka haɗu suka yi wani camp ɗinsu su ma mai ƙarfi, shine suke azabtar da Wike, yake azabtar da su. Saboda haka jam'iyyar PDP kusan ka iya cewa guda biyu ce a yanzu, tunda da ana cikin kotuna. Saboda haka magana ta gaskiya, camp ɗinsu Makinde an je an yi zaɓe a Ibadan, jihar sa kenan, kuma kotu bata anshi zaɓen ba, hatta ma INEC bata karɓi wannan shugabancin ba. Saboda haka su Makinde kamar suna ihu bayan hari ne. Ba na jin PDP za ta iya koma hannun yadda Wike ya yadda ya sponsoring jam'iyyar PDP party din, zai iya kashe kono ne a kotuna. Ba na jin su Makinde za su iya nasara akan camp ɗin Wike. Da sun ɗauko ta hanyar da saura ƙiris su sallami Wike daga jam'iyyar PDP. To amma yanzu tukin ya koma baya, tunda hukumar zaɓe ta ƙasa bata karɓi shugabancin Kabiru Tanimu Turaki ba, wanda shi Makinde da Kauran Bauchi suke backing.
Suke haka.
Ka gane? Saboda haka magana ta gaskiya, jam'iyyar PDP kamar shirin su ya ruguje, kuma camp ɗin su Makinde ya koma baya. Saboda haka ba lallai ba ne, ina ganin kamar shure-shure suke yi wanda baya hana mutuwa. Ba lallai su kai wannan da wata 3, 4 ma da ake da labaran ƙarƙashin ƙasa cewa za su zauna a jam'iyyar ba. Saboda haka tunda Wike ya riga ya hijacking din party ɗin, To dole su nemi kansu makoma.
Wato Hijacking kenan.
Shi Wike ba, ai tun da ya faɗi primary election, ai shine silar. In ka ce me ya kaɗa Atiku Abubakar a shugaban ƙasa a 2023, mu a gurin masu fashin baki dalili guda uku ne. Sakaki Kwankwaso da ya fita ya koma jam'iyyar NNPP, wannan cikin dalili guda ɗaya. Dalili na biyu, Peter Obi, shi ya ma Atiku mataimakin shugaban ƙasa a 2019, shi ma ya balle daga PDP ya koma Labour Party. Wannan dalilin shi na biyu. To dalili na uku, shi kansa jam'iyyar PDP, Wike da ya zo na biyu bayan Atiku Abubakar, ya ja gwamnoni guda biyar, su Ortom na Benue, shi Makin da na Oyo, da gwamnan jihar Abia da Enugu, sun je sun yi camp, sun tafi sun taimaki Bola Ahmed Tinubu. To wannan dalilin yana Atiku Abubakar da jam'iyyar PDP lashe zaɓe a 2023. Saboda haka, bisa dukkan alamu, abin da ke hannu shine jam'iyyar PDP bata shirya shiga zawarcin wannan kyakkyawar budurwa ta Najeriya ba a zaɓen 2027.
To da Alhaji, idan muka dawo jihar ka ta Kano, inda ake rikicin siyasa, wanda zaɓe mai gurbi, wanda duk jam'iyyun NNPP da APC suka ba da suna iri ɗaya suka tura wurin INEC, to kana gani me makomarsu?
Yawa. To makomarsu, sai ka tuna min da duk sanda wani abin dambarwa ta shiga, akwai wani abokina daga Fambeguwa, Sunusi Takwarana ne, yana mata takarar masa tarayya a Ikara Kubau, amma a jam'iyyar ADC, amma ɗan Kwankwasiya ne. Yana tambaya ta, to wai me kenan ya kamata a yi bayan Kwankwaso ya ayyana 'ya'yan Sarki Ali Daneji a matsayin wanda zai gaji kujerar mahaifinsa, tunda Kwankwaso ya yi alkawarin cewa duk wanda ke tare da shi, ko da bayan rayuwarsa, in lokaci ya zo zai taimaki family ɗinka. Sannan akwai Halifa ɗan gidan Aminu Sa'adu Ungogo, wanda ita ma Hajiya Adama tana zaune a Rijiyar Zaki, wanda duka ƙaramar hukumar Ungogo ce. Na yi tsammanin ma za ta je ta nemi takarar ɗan majalisar jiha ɗin mun ciki wannan gurbin.
Saboda na gaya maka ni ya Kano ce ko? Ce maka na ni ya Kano ce.
To yake da ni da Rijiyar Zaki na sanki, kana ji, Malam Idris? Saboda haka sai yake tambaya ta cewa yaya kenan jam'iyyar NNPP, Kwankwaso ya tura sunayensa INEC, kuma INEC ta karɓa. Sannan shi ma gwamna Abba Kabiru Yusuf, shi Abba wato bai shirya siyasar Kano ba, ya yi gaba sai ya yi baya. Rawar 'yan mata ake cewa, in ji Hausa ko? Saboda haka to da ya ayyana abokina Honorable Musayyib Kawu Ungogo, wanda shine speaker na ƙaramar kuma Ungogo, kuma kansila ne zaɓaɓɓe. Sannan ya tura Alajiji PA, wanda yake tare da Abba, yana cikin SA protocol ɗinsa, wanda yake Alajiji PA kan Karo dan mazaɓar municipal ne, ya tura shi takarar masa jiha. Daga baya mutane suka je aka yi shawara, suka gaya mai cewa waɗannan yaran da Kwankwaso ya tsaida takara, to zai za ka ji kunya, saboda in an ji zaɓe su za su ci.
Su za su ci.
To shi kuma Abba yanzu a duniya ba kunya Allah yake ji ba, ko kunyar mutanen Kano, a'a, me ya dame shi shine ya za a je zaɓe yanzu bayan ƙasa da wata ɗaya da fita daga Kwankwasiya, kuma a ce an je zaɓen 'yan majalisa guda biyu, Kwankwasiya ta cinye wani 'yan majalisa.
Ta ci ne haka.
To shine sai ya dawo da baya, sai ce wannan 'yan takarar da Kwankwaso yake so su gaji iyayensu, shi ma suke neman goyon baya. To abin da mu sani ba shine za su yi takara a jam'iyyar NNPP din ne official a doka, ko za su yi a APC din ne, ko ita INEC za ta yi banning ɗinsu ne ma gabaki ɗaya. Shi na shi takwarana na Fambeguwa, na gaya masa, na ce gaskiya akwai sarƙaƙiya, kuma wannan nuna shi Abba Kabir Yusuf bai shirya ba, tunda har Kwankwaso ya ayyana waɗannan yara guda biyu a matsayin da za su gaji kujerun mahaifansu, to shi ya kamata canza wasu. Bai kamata a ce Kwankwaso ya kai 'yan takara ya ayyana takarar tun bayan rasuwar mahaifinsa da kwana 3 ba, shi kuma Abba Kabir Yusuf har ya tura sunan wasu, kuma ya dawo ya tura su. To na ce da shi Sanusi takwarana dan Fambeguwa, ko dai neman rigima ce da gwamnatin Kano take so ta yi lalle lalle sai an yamutsa hazan siyasar Kano, ko kuma shi ma Abba Kabir Yusuf ɗin ya yarda cewa tunani da lissafin da Kwankwaso ya akan maganar takarar municipal da Ungogo, to yana kan daidai. Saboda ita kuma daidai guda ɗaya ce: daga daidai sai rashin daidai, daga adalci sai zalunci, daga hankali sai hauka. Haka take ai, ba kishiya. Daga daidai ne sai rashin daidai, daga gaskiya sai ƙarya.
Sai rashin gaskiya, haka ne.
Haka take ai, Malam Idris. Saboda haka ni bana ganin ya dace a ce a Kwankwaso ya ayyana 'yan takara, sannan su kuma jam'iyyar APC a Kano a yanzu, wanda ita ce jam'iyyar mu, a ce mun kuma kai sunan da Kwankwaso ya kai.
Ya kai.
Ai ba ma basira a ciki ai, ba hikima. Tunda duk duniyar nan kai ka sani, sama da kwana 30 baya Kwankwaso ya ayyana 'ya'yansa a matsayin za su gaje su. To ba daidai ba ne gwamnatin Kano Ni da gaskiya sukuwa ta karewa, me ake cewa, sukuwa ta karewa.
Wannan kai zaka kawo shi.
To Ku Hajiya da
To kai dan gwarzo baka ma san me.
Ai Hausa ce tana zuwa tana koma. Saboda haka ne, Malam Idris, gaskiya ne, a bisa dukkan alamu dukkan yankan na Kwankwaso ya a dan Kano shine ake ci a siyasa. Domin da Kwankwaso ya ce su gaji iyayensu, da ba daidai ba ne da Abba Kabir Yusuf bai jaddada ba. Saboda haka mu jam'iyyar mu ta APC muna kira ga wanda abin ya shafa, gaskiya 'yan takarar nan Kwankwaso ya riga mu. Mu nemi wasu 'yan takarar, tun da ɗan takara fi 100. Da Ungogo na fito da tunan na takara Hajiya Adama. Ki fito a irin ki da takara.
To, Honorable Alhaji.
Da Alhaji, ok, to.
Kashi na 54 na yara suna siyan giya, in ji NAFDAC.
Suna sha.
Suna sha.
Miyan ƙwayoyi ko giya kawai?
Na?
Miyan ƙwayoyi ko
To, suna nufin haka
Giya ne. Giya suke sha, amma bari hada maka da tambayan ƙwayoyin. Wato shugaban masu safari da ƙwayoyi, wato Marwa, ya magana kan cewa miliyan 10.6 su ne suke shaye-shaye Na kayan maye a
na kayan maye.
Subhanallah.
Najeriya.
To kaga irin wannan gaba sai mace inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaga in ka duba abun da giya ne da ƙwayoyi duk ake shan shi.
Gaskiya a matsayin mu na musulmai masu tasowa wannan ƙasar, idan aka ce an sa mutum a miliyan 200 da muke da shi, domin lalatacce ɗaya sai lalata nagartattu guda 10. Kaga wannan mutum miliyan 10 yana affecting ɗin mutum miliyan 100 ne, ya fi ƙarfin miliyan 50. Saboda duk sanda kake so ka ga mutumin da ya sallama future ɗinsa, ya yi destroying ɗin future ɗinsa, ya haƙura Da rayuwa, da ya zama wani gobe, Ya rungumi shaye-shaye.
da rayuwa. A ina? Gaskiya.
Inda yake ɗin nan to baya zai koma, ba zai ƙara ba, ma zai tsaya inda yake ba, ba ta ya gaba.
Har abada.
Sau da haka wannan takaici ne wanda hukuma ya kamata ta tashi tsaye a fahimtar da wanda suka shiga cikin wannan masifar su dawo kan hanya.
Da hukuma Da iyaye ba.
Da iyaye da hukuma da duk wani abin da ya shafa, domin akwai hukumomin da in za su tsaya su yi aikin, su haɗa kai da iyayen ƙasa, su haɗa kai da malaman addini, addinai, a je masallaci, duk wanda ya je sallah a riƙa nasiha da jan hankali. Tun yana yi yana ganin kamar da shi ake. Kin san illa daga cikin rashin gaskiya, in aka zo ana irin cewa waye abu kaza, wanda duk yake yin abu kaza to ba zai gama lafiya ba, domin layi ne kaza kaza kaza, sai ɗauka kamar an je an gaya limamin cewa shi ga aikin da yake kenan, shi kaɗai bai kallon kanshi ba tare da fa an ma san yayi ba. Saboda haka to dole, kamar yadda muke ba da shawara, duka hukumomin da abin ya shafa su haɗa kai da malaman addinai, da su haɗa kai da iyayen ƙasa, su haɗa kai da iyayen al'umma. Akwai ƙungiyoyin iyayen al'umma na community. A je a yi aiki hannu da hannu, kiga ikon Allah, kafin shekara ɗaya sai ga an ce alƙalma nan daga miliyan 10 sun kuma miliyan 6.
Sun ragu.
Daga miliyan 6.
Amma kullun karuwa yake, ba fa raguwa yake.
Ai To ai ba a fara aikin ba. Inda za a yi aikin zai tsaya cak har a koma baya. To amma in ba za a yi aikin ba, kawai alƙalma za a riƙa fitarwa, to na tabbata nan gaba sai an kai matsayin da
Balle yanzu, Honorable Dan Alhaji, siyasa ta kusa, shaye-shayen karuwa ya ta yi, saboda yawanci manyan nan masu neman mukamai.
Wai Hajiya Adama, shi
Na'am.
Bari za mu Za mu je hutu.
lalatacce lalatacce ne kawai.
Na'am.
Eh, kafin a tafi hutu bala.
To bismillah.
Saboda haka gurɓatacce a cikin al'umma in ya samu dama, shine kullum burinsa shine ya gurɓatar da al'umma, ko a siyasa ne, ko ɗan kasuwa ne, ko ma'aikacin gwamnati ne. Babban abin da shine su waɗancan mutanen da suna da'awar da suke waye da kan al'umma, shi ɗan siyasan ma in ya je ya sayo kayan shaye-shayen, kamata ya ce ɗansa zai fara baya fara sha, ya gaida ɗansa ya tukunna kafin ba 'yan al'umma.
Gaskiya.
Amma dai gaskiya muna ta ƙoƙari cewa duk nan gaban Allah yadda za mu haska al'umma cewa duk mutumin da ke da wannan ta'adin, za mu gaya al'umma cewa.
Jama'a masu kallon mu, za mu je hutu rabi lokaci. In muka dawo za mu buɗe layuka domin masu sauraron mu su shigo cikin shirin. Su dakace mu.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin wannan shirin na shirin jaridunmu, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin nan mu je hutu, Mustapha Dan Alhaji yana mana sharri, to za mu ci gaba da sharrin da yake mana. Mustapha.
To Masu sauraron mu a wannan lokaci, salamu alaikum a karo na biyu.
Bismillah.
Malam Idris, kamar yadda kowa ya sani, muna magana akan abin da ya shafi Illa da masifa ta shaye-shaye.
shaye-shaye.
Wallahi duk sanda ga mutum na shaye-shaye, saboda an ce ɗana kowa ne, sai ka ji a ranka, in dai kana da tunani, ko wucewa kai ga mutum ba cikin hankalinsa ba, sai ka wannan jin a cikin zuciyarka.
Dole ne. Wallahi.
To sai ka tunanin, to ina kuma ga wanda shi ya haife shi?
Subhanallah.
Bakin cikin shaye-shaye ya yi ajalin iyaye ba iyaka.
Gaskiya.
Bakin cikin shaye-shaye ya tsiyata iyaye ba iyaka. Ka sa yaro ya yi karatu, amma maimakon ya zama abin sha'awa, ya samu aiki, ya dawo, domin ita rayuwar juyi-juyi ne. Yaro na hannun iyayensa, in ya fara girma suna sashi a makaranta har ya kai yadda suke so, to zai kuma dawo ne shi kuma ya zo ya taimaki rayuwar iyayen nasa da suka taimake shi yana ƙarami, shi kansa. To duk sanda yaro shiga wancan layin fa, to asara biyu akai ko uku. Na farko, iyayen da suka haife sun yi asara. Na biyu, shi kansa ya yi asarar kanshi. Na uku, community, al'umma sun yi asararsa.
Gaskiya.
Ba wani alfahari da shi, ya zama liability cikin al'umma kenan ko ya zama irin dai nauyi ga al'umma.
Gaskiya.
Saboda shi ba dabba ba, amma duk mai shaye-shaye ya shiga duniyar dabbobi. Ya yi rijista da kansa cewa shi yanzu ya daina rayuwar mutane, ya shiga rayuwar dabbobi. Kuma za ka ga in ka kalli duk yanayin da dabba take ciki, irin ba wanka, ba wanki, ba Ko duk dai lissafin da a cikin dan adam, to shi ya sauka daga wannan, ya sauka shalda. Saboda haka gaskiya muna kira kamar yadda muka saba, al'umma ta tashi ta yi wani abu domin wannan karin community a unguwa, duk unguwa in mutum 1000 ne a unguwar, to za ka samu lalata ta masu mutum 10 ko 20 ba. To bai kamata a kau da kai a kansu ba.
Bai kamata ba.
Hankali ya dawo kansu. In inda za a sa hukuma ta shigo ne, sai shigo da hukuma. Inda kuma za a ɗauki malaman addini ne a danka masa su, saboda ba su yi karatun addini ba, ba san kansu ba, sai a miƙa wa malaman addini su tarbiyyantar da su. Saboda a lokacin da yaro ya fara girma ya fara wannan shaye-shayen, to kusan da irin a ce kawai a ƙyale shi da mahaifinsa kaɗai, ba a taimaka wa iyayen ba, to iyayen ba za su iya ba.
Kwarai da gaske. To Malam Musa, ba gurguje, kwanakin baya can, ko kuma ce wancan shekara da ya gabata, shi Trump ya yi magana kan cewa zargin kan cewa ana wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar nan. Sai kuma yanzu gashi jiya wata list sunayen mutane ne ya fito wurin sama da 200 wanda suke damfarar mutane, wanda suka yi laifuffuka a can ƙasashen American. Kuma sunayen ne ya kasance duka gaba ɗaya sunayen 'yan kudu ne a ciki, babu wani suna dan arewa ko guda ɗaya ciki.
Ka san A gaskiya akwai takaici yadda Donald Trump ya rena Najeriya.
Me za ka ce akan haka?
Kusan ba a taɓa samun wani shugaba daga Amurka wanda baya daraja Najeriya, baya kallanta a matsayin ƙasa.
To amma in kace haka, sorry da na cutting naka, in kace haka baya daraja Najeriya, sai na gani kamar kwanan nan kuma ya shiga wani kasa ya yi garkuwa da shugaban kasan ma ya tafi da shi.
Venezuela kenan wannan. Nicolas Maduro.
Haka.
Ai Trump, duniya ta ga wani bakon wani mutum irin mara cikakkiyar tarbiyya da kamun kai a shugaba. Duk wani super shugabanci, abu biyu Trump garai wanda nake girmama shi akan shi, wanda a duniya muna fatan Allah ya ba mu Najeriya shugaba mai wannan abu guda biyu. Abubuwan da yake da shi shine na farko, Great American Again. Yana san America tsananin so. Sannan na biyu Sosai sosai.
Yana son ci gaban ta kenan.
Sannan na biyu kuma jarumi ne. To mu a Najeriya mu taɓa samun shugaban ƙasa mai tsananin kishi ba. Mun taɓa samun jarumi, Abacha.
Da wanda yake
Tabbas Abacha jarumi ne. Amma kishin ƙasa da son ta ci gaba, ba ni ba, to ba mu samu har yanzu. Ba mu samu shugaban ƙasa mai kishin Najeriya wanda za a iya sashi a rantin a shugabannin duniya a bashi dan mai babu da shi. So da haka a guda biyu ne ke girma Trump. Amma in ga kalle da Trump yake rayuwa, to za ka yi takaici a ce wannan shi shugaban ka ne. Ko su Amerikawa duk masu hankali, masu tunani mai kyau, ba 'yan haka haka ba, za ga ba sa cikin camp ɗin Donald Trump, domin yanzu ma yana fuskantar koma baya a siyasar shi ta Republican, wanda an yi zaɓe, gwamnan maiwa na Mayo da ake cewa na New York City, wanda Mamdani ya cinye zaɓe daga Democrat, ya nuna maka cewa Amerika ba su gamsu da yadda Donald Trump ke mulkin Amerika ba.
Mamdani.
Saboda haka dai a gurguje dai shine Allah ke bayyana gaskiya kuma ke tare da gaskiya.
Kenan.
Mu al'ummar mu, tunda an fi mu ƙarfin midiya, shugabanninmu da suke wakiltar mu a yankunan mu ba su ɗauki harkar midiya da mahimmancin gaske ba. Al'umma ne na Najeriya miliyan 250, aƙalla miliyan 150 ɗin suna arewacin Najeriya. Ko kudancin Najeriya ba su kai miliyan 100 ba, amma tuna miliyan 100 suna da midiya. Su suke da AIT, Raymond Dokpesi baka manta ba, su suke da Channel Television, su suke da Arise, su suke da TVC. Wannan guda hudun kuma su ake kallo a Najeriya, a duk duniya gaba ɗaya. Kai kuma ka da ƙwaya ɗaya tak da ake kallo a duniya. Kai a Najeriya ba wani tashar talabijin da take da ƙarfin da duk ɗan Najeriya na kallanta, babu.
Babu.
Mu an mai da mu kawai kamar local abu, mu mun mai da kanmu local, kuma an ɗauke mu local. To ya za a yi duniya ba ta ɗauke mu local ba?
Gaskiya.
Mu da kanmu mai da kanmu local.
Da yanda ka ɗauki kanka haka kowa zai ɗauki.
To mu yan arewa mun ɗauki kanmu local. Champion ne mu, su kuma sun zama international. So da haka al'adunsa ake kallo a duniya.
Gaskiya.
Mu yanzu na so ka fahimci wannan, Idris. Saboda haka magana ta gaskiya, da ba don darajar media ba, mutum 200 da wani abu da aka saki list ɗinsu, ba ɗan arewa ko ƙwaya ɗaya.
Su ne ake gani a duniya.
In na ce ɗan arewa, ba Kiristan Benue, domin kan mu ce arewa mutane suka kanin kan muna tribalism, babu. Ni ina cikin ma masu ajandar Najeriya is, ka gane?
Guda ɗaya, ƙasa ɗaya ne.
Guda ɗaya ce, shine ra'ayinmu. Amma Ba dan Benue, ba dan Kwara, ba dan Kogi, ba dan Plateau. Saboda haka wannan abubuwan na Wike yana faɗan ƙarya, gaske tana bayyana. Saboda haka ni na tabbata tarihinmu da asalinmu abin tarihi ne mai kyan gaske, wanda arewacin Najeriya a shekarun baya kafin a zo da abubuwa na sa hannu da ƙasashen waje shine yanki mafi zaman lafiya a duka faɗin duniya. Domin mu ne jihohi kusan bakwai, shida na arewa maso gabas, bakwai na arewa maso yamma, wannan jihohin 13, sai a shekara in ga ɗan fashi da makami zuwa yi. Lafiya lau ake zaune, lafiya lau ake kasuwanci, lafiya lau ake addini. Amma bara gurbin shugabanni sun runguma hannunsu, an ba 'yan ta'adda shugabanni da wakilai da ƙasashen duniya sun sa cin kasuwa su babu baka, suna cin karensu babu baka arewa maso yamma. Amma ina so in tabbatar maka, in Allah ya yarda, sharri da kaidi da makircin da ake kullawa Najeriya da arewacin Najeriya zai koma musu gadon baccin su. In Allah da Trump ya taɓa ƙasa mai albarkar da Najeriya ba Venezuela ba ce. In Allah ya yarda, Allah zai ba mu shugaban da ya san ciwon kansa, ya san darajar ƙasar shi, kuma yake da tsoron Allah cewa amanar da Allah ya bashi za a tambaye shi. Za ka ga yadda American kanta, in za mu samu shugaban ƙasa mai kyau, sai ka kasa gane in ka je airport a Najeriya ne ko America. Akwai wannan arzikin, shugabanci ne babu, sai ka kasa gane jami'a a Najeriya ne ko America. Za a iya samun shugaban ƙasar da zai kusan daidaita rayuwa da Amurka da masa mai kishi. Shugabanni ka samu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku iya kiran mu yanzu, mu buɗe muku layukan wayan insha Allah. Ga waya na farko nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da safiya, sabon mun sabon dan jarida kenan. Barka da zuwa wannan gida na Kaftan TV.
To masha Allah, barka da safiya. Wa muke magana da shi?
Fatan alheri, kuma ina ma abokina Sunusi dan Alhaji barka da zuwa, ina ma yan jarida kuma barka da ƙoƙari.
To masha Allah.
Yau kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To masha Allah.
To masha Allah, muna da zuwan ka wannan Kaftan TV kamar dan sabon dan jarida.
To masha Allah, na gode ƙwarai.
To zan je kai tsaye akan maganar wannan ainihin shan ƙwaya ɗin nan, ta'addancin nan da suke faruwa da abubuwa.
Na'am.
Abin da ke faruwa a ƙasar nan, musamman na shigowa da ta'addancin ƙwayoyi ɗin nan.
Na'am.
Su jami'an gwamnatocin nan su suna amfanuwa da waɗannan abubuwan da ake shigowa da su.
To.
Su suka fi amfanuwa da su akan masu talaka da suke sha suke yin maye.
Na'am.
Amma lalle ilalla jami'an gwamnatocin ƙasar nan su suka fi amfanuwa da shigowa da ta'addancin ƙwayoyi da ake yi.
Na'am.
Ta'addancin ƙwayoyi suna taka rawa lokacin da ɗan mai siyasa, lokacin da zai yi rangaji ko zai ziyarci ƙauyensu ko zai shiga wasu gurare nasu, ko kuma ana ce za a zo a zaɓe tsakanin gwamnatin take kai ba ta da ƙarfi da kuma ainihin shi kuma inda 'yan adawa suna da ƙarfi. To ana ba matasa ƙwaya su sha, a ba su kuɗi su je su sai ƙwaya adadin jiya da suke so su je su saya, su je su aikata ta'addancin duk da ake so a zo a yi. To duk kuma mai mutunci wanda ya san kima, wanda ya san kima ba zai je inda za a wulakantar da shi ba, sai ya ƙyale wa'annan 'yan ta'addan su ci karansu ba baka. To irin wa'annan abeban su suke faruwa. Da haka ba, menene zai sanya wa'annan shigo da ƙwayar nan ba za a dakatar da shi ba? Ai an san su wa'anda suke shigowa da su, kuma an san inda ake zuwa ake sayan su, kuma an ce shigo da ƙwayar nan laifi ne. To duk menene wa'anda suke shigowa da ƙwayar nan sai a zo a kama su, a zo a sake su? Hatta su jami'an fasashin ƙwayoyin nan, in suka kama ƙwaya suka an shi a hannun Jaharu, suna koma su ba da ita a hannun Muhammadu. To akan wani dalili ne za a zo a irin wannan abubuwan? Muna mai tabbatar muka da cewa ni na san cewa wa'annan mutanen suna an shi kayayyakin nan a hannun wasu mutanen, amma kuma suna rabawa waɗanda suke dalancin kwanan sai su je su sai da musu da wannan kakin. Kaga an ɗaure mu masu sayewan gindi kenan. Saboda haka in za a zo a yi wannan abin da gaske ake yi, gwamnatin tarayya ta miƙe, hakin ta ne wannan, ta yaƙi wannan fataucin ƙwayoyin da ake yi domin cewar a zauna lafiya, ƴaƴan masu zauna lafiya da ainihin masu cikin mu, matan mu cikin gida zauna lafiya. Ina musu dan alhaji fatan alheri, Allah ya kuma da shi gida lafiya daga Abu
Mun gode, mun gode Kantin Sauki.
Muna gaida mutanen Dabai da ke ƙaramar hukumar Danja a jihar Katsina.
Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Barka da
Ranka ya daɗe, barka da asuba.
Barka da safiya.
Da Alhaji Sunusi dan Alhaji, barka da shigowa.
Ciyaman na PRP.
To da abokiya arki, Allah ya kara wa rayuwa albarka.
Amin amin. To ci gaba PRP, muna jin ka.
Yau mai magana Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Masha Allah, muna jin ka, muna sauraron
To dan Alhaji, ba zan kwantar maka da hankali, wato in lalacewa ta zo wa kare sai ya bar haushi ya koma tunkuri.
Haka ne.
Dalili kuwa da na gaya maka haka, matuƙar jam'iyyar NNPP ita ta fara Sunayen wa'annan 'yan takarar. To jam'iyyar NNPP dole ne hukumar zaɓe ko ta ki ko ta so ko ta yadda ko kar ta yadda, wa'annan 'yan takara, in dai jam'iyyar NNPP ita ta fara turawa da su, su ne halattattun 'yan takara. Saboda haka ita ya rage wa jam'iyyar APC ta je ta nemi wasu 'yan takarar da za ta yi fanin ta tura sunansu. Amma matuƙar NNPP su suka fara tura sunan wa'annan 'yan takarar, to duk inda za a je a buga, jam'iyyar NNPP kar ta canza wa'annan 'yan takarar. Ai demokuraɗiyya muke, ba hawan kawara muke yi ba. Shi isa hukumar zaɓen ai take fitar da jadawali, ta ce daga lokaci zuwa kaza ku yi firamare, daga lokaci kaza ku tura da sunayenku. Kuma ba wata jam'iyya da za ta gabatar da zaɓen cikin gida na shugabannin jam'iyya ko na 'yan takara masu neman kujeru ba tare da notifying ɗin ita hukumar zaɓen ta san wannan ranakun da suka yi ba. Saboda haka kawai maganar da na faɗa shi ne, ita APC abinta ta riga ta ƙare daga sama har ƙasa. Shi isa na ce in lalacewa ta zo kare sai ya bar haushi ya koma tunkuni. Manyan baki da sunusu na halatta, da fatan za a tashi.
To mun gode ƙwarai, mun gode.
Ai jam'iyyar mu kuma an ce ta kare, malam.
To Malam Sunusi, kaji wannan mai kantin sauƙi bayanin da yi. Me za ka ce a bayanin da yi?
To gaskiya ne, kamar yadda kowa ya sani, masifar shaye-shaye ita ke ɗaukar kashi 80 cikin 100 na masifar da ake ciki na banditry. Arewa ƙasa ce mai zaman lafiya, kuma ƙasa ce mai albarka. Kashi 20 ɗin kuma jahilci, domin duk wanda ka ga an bashi bindiga ko an bashi bam ya ɗaura wai ya shiga cikin mutane su tashi gaba ɗaya, to kai ka san wannan bai da hankali. Misali, jahilci ya ci ƙarfinsa. Na biyu, bai da abin yi. Na uku, ya sha wani abu. Idan wannan abin guda uku bai haɗu ba, rashin abin yi, rashin ilimi, an sha wani abu, an bugu, ba mutum da zaka bashi bindiga. Shi yana zaune a cikin rayuwa, kai kuma je ka halaka taka rayuwar. Kai kuma ka yarda shi wancan ya aike ka, je ka halaka rayuwarka da ta al'umma. Shi kuma yana zaune cikin rayuwar, ya yarda ya ci gaba da rayuwa, amma kai taka ya baka lasisin ka halaka kanka. To wannan abin takaici ne ba karai ba gaskiya.
Tunani a ciki.
To kuma PRP, bari mu ɗauki wayan nan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da safiya. An tashi lafiya?
Wala lafiya lau, yayi.
Alhamdulillah, lafiya lawa. Muke tare da shi?
To kuna tare da Lukman Yarima Borayi.
To Malam Lukman, muna tare da kai, muna jinka.
To wallahi yau tashar nau ta dan ki ni da Allah, ina so a dan faɗi min abin da aka tattauna a kai.
To abin da muka tattauna, mu yi magana akan shaye-shaye, yanayin da shaye-shaye ke lalata tarbiyyar yara. Sannan kuma mu yi magana akan siyasar Kano, yadda zaɓen mai gurbi NNPP suka sa suka tura suna, sannan kuma APC su ma suka tura sunan mutane, duka sunan mutane ɗaya. To shine yake da cikin yawa.
Zan yi magana akan shaye-shaye ɗin da ake.
To masha Allah, bismillah.
To yanzu malam ɗan jarida, idan ka bincika, idan ana son a gama da matsalar shaye-shaye, dole sai an cire, domin yanzu in ka je ka bincika ka ga yanda suke sai da abin ko kuma yanda suke mu'amala da abin, sai ga suna da mu'amala da gwamnati. Sannan kuma yanzu sai ka je ka ba yau ina ne har mutum wai zai je ya samu ƙwaya ya samu. Sannan kuma duk an san irin waɗanda suke sai da wannan abu, suke supply din shi, suna bata mutane, ana kawo mutane bata gari, ana ba su suna sha, suna juya hankalin su, ana zuwa cikin gari ana yan ta'addanci, ana kashi kashi, saboda ba cikin hayyacin suke ba. To dama lokaci na kira sai an jima.
To mun gode ƙwarai, mun gode. To malam Sunusi, muna jinka.
Yawwa, sai kake magana akan ciyaman na PRP ko na Plateau.
Haka ne, ya ce APC gaba ɗaya ta gama lokacinta.
To ai ni dan jam'iyyar APC ne, in ba ta lokaci ai ba zan kasance a cikin jam'iyyar APC ba. Kuma A ajiya Adama, ni kisa dan APC ne mana, in dai ba kina adawa ba to shikenan, sai mu kira mu ce ticket din da aka yi niyya a baki a janye shi.
Na ɗauka kai dan PDP ne.
Kana ji, jam'iyyar APC, zuwan Abba Kabir Yusuf a Kano ga masu hangen dala suna kallon nasara ce, amma da an bar tiket ga Barau Jibrin Maliya, na tabbata Sanata, deputy senate president din ya fi gwamna daraja a gurin mutanen Kano, domin damar da ya samu ka ce bata kai ta gwamna ba, amma ya yi amfani da ita yadda ya dace. Shi yasa muka koma kam din Sanata Barau Jibrin Maliya, domin a iya lissafin mu shine mutum ne da ya yi aiki a ƙasa kuma ya tallafa mana rayuwar al'umma.
Bari mu ɗauki Mu ɗauki wayan.
Amma zuwan Abba Kabir Yusuf, mun ɗauki layin, mun doshi rasa kowace irin dama a gurin zaɓe ga al'ummar jihar Kano, saboda ai haram ba ta ado. Kuma ni gare ni, idan mutum ya ɗauki kwanan siminti ya je samu dubu goma
Ka ce kai dan APC ne, kuma yanzu kana adawa da Abba, shi ma kuma ya koma APC. Ai kamata yayi yanda Barau ya rungume shi, kamata ya kai ma ka rungume shi.
Ai ba ca muka ba mu runguma ba, ai mun mun yi murna.
A, kana sukarsa.
A'a, mun yi murna cewa ne da muna da tagomashi na zaɓen gwamnan Kano, amma tun da wancan da ya dawo akwai cin amana ta mai gidansa, babansa a siyasa, akwai butulci, mutanen Kano ba za
Amma bai kamata ku kalli wannan butulcin batun da ya dawo APC.
Ya ba za mu kalla ba? Ai abin me yasa aka ce in za ka yi aure ne ka je ka bincike? Ai kawai aka ce da ka ga mace akan hanya ka ba da sadaki an daura muku aure, ai kaga za a dinga haihuwar da mara ido.
Yanzu Da Alhaji, a gurguje, wannan hakan mai na Kolmani wanda yake na jihar Gombe.
jihar Gombe da Bauchi.
So jarida, akwai jaridan ta rawaito kan cewa lallai a ƙarƙashin mulkin Tinubu an dakatar da wannan hakan man gaba ɗaya gaba ɗaya. Me kake gani ya kawo haka?
Wato Najeriya fa har yanzu tunaninmu ne matsalarmu. Ba ma tunani daidai, ba mu da kishin ƙasa. Wai har yanzu gani nike wai Kano ce kawai tawa, wai Maiduguri ba tawa bace, Jigawa daban, Katsina daban. Wannan mentality din namu na kwakwalwar mu shine matsalar mu. Shi Bola Tinubu ya kalli cewa kawai Osun, Ekiti, Ondo, ka fahimci da Oyo da Lagos ce kadai tashi. Shine rashin irin abin da ke kawo in ka so kai gaba sai kai baya. Kamata ya Bola Tinubu da ya rantsuwa da Alkur'ani da kuma dokar ƙasa cewa zai kare constitution. To a dokar Najeriya, da jihar Yobe da jihar Lagos matsayinsu ɗaya. Idan yi wani abu da zai taimaki jihar Lagos, to ba wani abu ne zai burge jihar Yobe. Sai ya kalli su jihar Yobe ne babban matsalar su, sai a kalli Bayelsa, sai a kalli Jigawa, sai a kalli Port Harcourt, sai a kalli Katsina. Ba a yin haka. Kwakwalwarmu da tunaninmu ba haka muke yi ba. To kuma ba mu dawo wani tunanin ba. Amma abin da ke haƙa tsakanin Gombe da Bauchi alheri ne ga Najeriya baki ɗaya. In aka yi sa kabilanci ko wariya, tribalism, aka yin abin da ya dace akan Kolmani da jihar Gombe da Bauchi da suke haƙa wani man fetur din, to an ci Najeriya baya ne. Kamata kuma duk Najeriya na gaske, dan Najeriya cikakke wanda ya san abin da yake shine ya ɗauka cewa duk abin da zai shafi Najeriya na alheri a nan yake, duk abin da zai cutar da Najeriya, ko da zai ci gajiya, to kamata ya yaƙi wannan abin, kuma ya yaƙi wannan abin. Bayan yaƙi abin, to ya yaƙi wannan abin. To saboda haka ni babban takaici na, yadda muke tunaninmu shine babban matsalar mu. A ce wai an shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wai ka san illa karɓa karɓa kenan, shine zalunci a demokuraɗiyya.
Shi ga waya, bari mu ɗauka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da safiya.
Alhamdulillah, ni ne dan sabo wasan.
To masha Allah, bismillah.
Gaskiya ina wa babban bako barka zuwa.
To yana jin ka.
Barkan mu da tashi.
Gaskiya wallahi duk lokacin da dai na buɗe TV na buɗe TV na ga shi ne. Duk abu hanzarin da nake ma ina hakura.
To masha Allah. Masha Allah.
An hura maka kai.
Muna godiya da haka.
Kusan a satin da na kusan sau uku kenan nake jin zancen shi nan.
To masha Allah.
Masha Allah.
Wallahi to gaskiya ina mishi ina farin ciki wallahi duk lokacin da ina farin ciki da
Masha Allah, a gurguje me gudumawanka?
Wallahi to gudumawan kenan da na bayi na jinjina mishi.
To masha Allah, muna godiya.
Muna gaida mutanen Plateau gaba ɗaya.
Mutanen Wasai.
Mutanen Muna godiya.
Wasai da Plateau duka.
To na gode, na gode.
Allah ya ji kan Abdullahi Wasai, tsohon gwamnan Kano.
Amin, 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 amin.
To masha Allah. To da Alhaji, kana bayani muna jin ka.
To saboda haka cikin sharri da lalacewar tsarin karba-karba shine wai yau ni na samu mulki, To in taimaki yan uwana da dangina, in zalunce ka fa, in cuci Adama, ita ma in ta kama ita Adama ta cuce ni, ta cuce ka, sai in ta jira har mulki dawo kaina. To ai da zarar an ce waye mafi cancanta, waye mafi wanda ake ganin cewa ana tsammani Idris ya fi ni, ya fi ki, to kamata a goyi bayan Idris. To duk sanin a Najeriya ba mu dawo wannan tunanin ba, sai mu kalle ka, ai kai Bahaushe ne, ai kai Inyamuri ne, ai kai Bayarabe ne, ai kai Bafulatani ne. In dai wannan tunanin zamu dinga yi, to muna nan a inda muke, ta kuɗe ba za mu matsa ba. A baya ganin muka dawo tunani mai kyau, muka wanke kwakwalwar mu, muka riƙa sabon tunani. Ai tsohon tunani muke yi na gargajiya, tunanin da babu ci gaba a cikinsa, she shiri ta she shirme. Mun kware a wannan abin nan din, amma mu kalli Najeriya mu ga wane ne wanda yake da leadership ɗin da yake da record, wanda ya abin da za a yaba masa a baya cewa ya taɓa samun dama, da ya samu damar nan ga yadda ya sarrafa ta. In yayi abin da ya dace, to a maimaita masa wannan damar ko kuma a ƙara masa ita. Duk wanda kuma ya samu dama ya yi bacci, ya yi son zuciya, ya yi ha'inci al'umma, to damar da ke kanta a anshe ta a ba wani. Yana ji yana gani an karɓa an ba wani. Shi wanda aka ba din, tun da ya san rashin cancanta ta sanya aka ansa a hannun wani aka bashi, to gani ga wani ne ya ishi wani tsoron Allah. So da shugabanni sun gane cewa ba mu san abin da muke yi ba. In makaranta ba gyara, ba mu damu ba. In asibiti ba magani, ba likita, ba mu damu ba. Idan titi ya yi rami, mota ta faɗa a titin, duk mutanen ciki suka mutu suka ƙone, ba mu damu ba. Ba mu taɓa saka wani abu ajanda cewa matsalar tituna da ba su da kyau a Najeriya ya ishe mu haka, shugabanni su dawo kan wannan. Ba mu taɓa yi ba. Ba mu taɓa tunanin cewa yaya ƙananan yara ba su zuwa makaranta ba, wannan abin ya dame mu, a dawo da yara, kowane yaro ya je makaranta. Ba mu taɓa wannan ko zanga-zanga ko kiraye-kiraye ba ma yi. Matsalar tsaron nan fa, wasu sai da ta yi kamari 'yan Katsina kawai su fita, 'yan Port Harcourt ba za su fita su nuna cewa Katsina ta mu bace.
Lokacin fa yana
Ka fahimci Malam Idris, to wannan abubuwan.
Alhaji, za mu saurara na to masu kallon mu duka duka da muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin Dalaji, muna godiya, barka da zuwa. A madadin shugaban sashen Hausa Umar Yan Gombe da kuma Obet da kuma Febo da ta kawo mu ta haɗa mu da ku, gode, sai in Allah ya kai mu gobe.
Masha Allah.